Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdulrazak Adamu, wanda aka fi sani da Babban Mutum. An haife ni a Unguwa Uku, Tarauni Local Government, Kano State. Ni ɗalibi ne a makarantar Blue Diary, ina karanta course ɗin Smartphone Graphic Design. Na riga na kammala, amma har yanzu ina samun mentorship daga malami na wanda nake karɓar mentorship a gunsa, Malam Abu Ibrahim. Gaskiya na samu ci gaba sosai wajen mentorship ɗinsa, kuma na yi nasarori a wannan course ɗin da nake karanta sosai. Kaɗan daga cikin nasarorin da na samu shine akwai project ɗin da na ƙirƙira da wanda nake yin sa na Almasjid Media TV Graphic Da'awa, wanda ina yin design ne na short da video haka na malamai da flyers haka wanda ya shafi Islamic. To wannan yana ɗaya daga cikin gaskiya nasara da na a wannan harkar ta graphic design da nake koya. Gaskiya ne, a duk sanda na tashi na ga cewa ga wani design, to ni design kawai yana burge ni sosai, musamman ma na ga wani yayi design mai kyau, to kawai hakan yana burge ni, na ji ni ma cewa bara na kwaikwaya na yi irin shi wannan wanda ya burge ni gaskiya. Na fara koyar graphic design ne tun a shekarar 2023, har zuwa yanzu ina kan koyar graphic design. Akwai project ɗin da nake kan yin sa, amma bai zamana an kammala shi ba. Project ɗin da muka yi na hackathon a makarantar Blue Diary na 2025 ƙarƙashin mai suna Ritno. Wannan yana ɗaya daga cikin project ɗin da muke kan yi shi har yanzu, wanda ba mu gama shi ba dai, amma har yanzu muna yin sa kuma mun samu ci gaba sosai a kai. Sunan project ɗin namu Ritno. Mun ƙirƙire shi ne don mu warware matsala da ta shafi harkar karatu a cikin matasa da kuma al'umma gaba ɗaya, musamman wanda suke da sha'awar karance-karance na littattafai kamar audiobook haka da PDF da kuma hardbook haka. Ina yi role a matsayin graphic designer a cikin wannan project ɗin, kuma muna sa rai wannan project ɗin zai magance matsala da ta shafi ta harkar karatu, musamman yanzu yanda abubuwa suka koma harkar media gaba ɗaya. Zuwan AI ga graphic designer ba zai ƙwace aikin graphic designer ba, amma zai taimaka wa graphic designer wajen yin aikinsa, musamman game da bincike akan wasu abubuwa da suka shige mutum duhu wajen yin design, kamar nemo wasu description haka da kuma wasu resources. Zai iya guiding ɗin mutum domin ya bashi dama ya je searching abin da yake nema. Yin amfani da AI wajen creating flyer, gaskiya akwai ƙalubale, musamman yanzu mutum ya creating ɗin flyer da AI, to in AI ya bashi wannan flyer, in akwai wani gyara a jikin wannan flyer, to mutum zai sha wahala kafin ya samu ya gyara. Sakamakon in kuma graphic designer ne designing ɗinta from scratch, da ya koma cikin project ɗinsa da ya saving, a cikin sauƙi zai je ya gyara abin da yake so ya gyara ba tare da ya sha wahala ko project ɗinsa.